To, na farko dai ina so in gaya maka wannan maganar da Ƙofa yi kawai cike take da yaudara, ba gaskiya ba ne. Domin siyasa ai ba ƙarya ba ce. Idan za a yi maganan, ba shi ya kamata zai ba. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf shi ya kamata zai magana akan daidaita tsakanin Ganduje da Kwankwaso, musamman ma tun da ya zayyana dukkanin matsayi da mukaman da suka riƙe. Kaga waye ya fi zama daidai? Ƙofa ya yi kankanta a cikin wannan kalmar, ya yi kankanta a cikin wannan tsarin, musamman tun da kai kaji abin da ya zayyana da kansa. Kwankwaso ya riƙe kaza, ya yi gwamna, ya yi kaza, ya yi kaza. Ganduje ya yi kaza, ya yi kaza, kuma yanzu shugaban jam'iyya ne na ƙasa. Ƙofa ya zo ce shine zai shiga tsakiya wai wannan daidaito, kai ka san yaudara ce kawai a ciki.
Amma me yasa zai zama yaudara ce a ciki?
Ya fi Na fi yadda da su ce suna so su da cikin jam'iyyar APC, kuma a rasa hanyar da za a shigo jam'iyyar, da kuma yanayin yadda ake ta ƙoƙarin a ga cewa idan an shigo ɗin za su iya ƙwace tsarin ma, domin ai an taɓa yi. Kwankwaso bai taɓa zama da wani mutum. Mun yi da Malam Ibrahim Shekarau, ba yadda aka yi, dole muka bar APC muka koma PDP. Wannan dabarun so ake yi a daidaita ɗin, kamar primary an daidaita, idan an zo an zauna, ai za a yi maka gashin kuma, za a yi maka gashin ciki. Kwankwaso da Ganduje ba za su taɓa zama a guri ɗaya ba. Dalili, ai ɗan tsatson Kwankwasiya wanda yake ɗan tsatso shine ya kamata zai wannan kiran. Kaji sun yi magana?
Eh, amma misali shi Abdulmumin Ƙofa ba tsatsan Kwankwasiya Amma kuma ai a tun farko a Kwankwasiya aka san tsarin
Me yasa Abdulmumin Ƙofa? Ba tsatson Kwankwasiya ba ne. Ba tsatson Kwankwasiya ba ne. Ai ina so in tabbatar maka akwai wanda sun fi shi mukami, sun fi shi matsayi, sun fi shi kusanci. Yanzu dai suna Abdulmumin Ƙofa yake nema da wannan abun.
A kamar ya suna yake nema, tun da har gashi an fara samun wasu daga cikin yan APC sun gamsu da tsarin
Kuma suna kawai yake nema. Ai babu. Ai babu. Wannan ra'ayi ne. Ni kuma ina so in gaya maka cewa wannan kalmomin da aka yaudara ce, saboda Ganduje bai taɓa aibata Kwankwaso ba. Ko da magana yake yi, zaka ji kalmominsa suna da sauƙi akan kalmomin da Kwankwaso yake yi akan Ganduje. Kuma kar ka manta, Kwankwason nan fa har ya je ya zauna da presidency a wancan lokacin. Kai ka ji kalmomin da ya fito ya faɗa, wanda har sai da Ganduje ya tunzura yake cewa da na haɗu da shi da kun ga abin da zai faru. To, kana so ka gaya min yanzu saboda shekarun siyasa ko zaɓe ya kusa, ana so a yi amfani da dabaru na yaƙi, ana so a yi amfani da waɗansu mutane da suka iya cara, suka iya surutu, suka iya magana? Ali, wallahi in ka banni ba don wannan igiyar da take kafata ta maganar jam'iyya ba, wallahi ina so in rantse maka da Allah, babu wanda ya fi mu iya magana da haɗa propaganda. So nake in gaya maka ba wanda zai yaudare mu.
To amma misali idan ka ce yaudara, ta yaya za a yaudare ku, tunda misali an ga cewar sama da shekara 9 da ake gudanar da siyasa tsakanin Kwankwaso da Ganduje, bayan an samu farraku tsakanin su, wannan lokaci ne da ya kamata a zo a haɗa kai, kamar yadda a baya Honorable Murtala Sule Garo shi ma ya fito ya yi kiran cewar tsofaffin gwamnonin Kano ya kamata su zo su haɗe guri guda domin a ciyar da Kano gaba.
Idan za a daidaita- Wannan za ta yi kanta. To me
Ba gani dalilin da yasa aka fara wannan magana?
Me yasa bai yi magana cewa duk shari'o'in da aka je aka yi Ganduje da iyalansa a fara janyewa ba? Me yasa bai gaya gwamnan Kano?
A wata mataki ne da za a fara ɗauka na gaba ɗaya
Babu mataki, ai ba wani mataki da ya wuce wannan kalmar. Gwamna ya fito da kansa. Gwamna ya zo ya ce ya yi wannan tsarin na mutanen Kano, shugabanni manya. Yanzu ba maganan gwamnoni kake yi ba, magana yake yi akan daidaita Kwankwaso da Ganduje kawai. Kuma ba su kaɗai ne matsalar Kano ba. Idan ka koma harkar addini akwai matsaloli. Me yasa ba su yi magana akan wannan ba? Idan suka koma harkar kasuwanci ma akwai matsaloli. Me yasa bai yi daidaito tsakanin waɗanda aka yi wa rusau da dukiyar al'ummar Kano, bai yi daidaito tsakanin waɗannan 'yan kasuwan da gwamnati ba? Magana ce, kowanne akwai aikin da yake yi, kuma kowanne akwai aikin da aka ɗora shi ya yi. Wannan aikin ba zai yi ba akan mu. APC, Ganduje shine jagora, shine shugaba, kuma shi muke bi, kuma a kansa muke tafiya. Ba yadda za ka yi ka sake ɗauko Kwankwaso ka zo ka haɗa. Duk wannan maganar da Ƙofa yake cewa wai ai ko da ba za su yi siyasa buɗe ba, daga ƙarshen zancen sai ka ji an ce maka Kwankwaso zai dawo APC. Daga ƙarshen zancen sai ka ji an ce Kwankwaso shi yake da gwamna. Daga ƙarshen zancen sai ka ji an ce Kwankwaso shi yake da kwamishinoni, shi yake da ƙananan hukumomi, shi yake da kaza. In za mu karɓa mu karɓa, in ba za mu karɓa ba Allah raka taki gona. Alaji, Ba wanda ya isa mana wannan siyasar.
Eh, amma misali ba ka gani
Ƙofa Ƙofa daga APC ya fice ya koma gun Kwankwasa, me ya kore shi? Jiya jiyan nan ba kalmar da Ƙofa bai faɗa ba na an masa ba daidai ba a cikin jam'iyyar APC. Su waye suka yi masa ba daidai din ba? Ƙofa kafarsa ya tsame ya wanke ya tafi gun Kwankwasa ya bar Ganduje. Duk ya san da sulhun, me yasa bai haƙura da wancan kujerar ya zauna da Gandujan domin san da babu abun a yi sulhun ba? Amma yanzu da kansa yake cewa ya ƙoshi, da abin da yake so ya samu ya samu. Saboda haka yanzu ba abin da za su yi illa su zo su daidaita tsakanin, duk da ya faɗa da kansa cewa duk da ya san shi bai isa ba, amma yana so kuma ya sai ya ce ya isa. Ai wanda ya isa a wannan tsarin mutum ɗaya ne.
Wane ne?
Shine gwamnan Kano.
Shine zai To amma misali baka gani a baya gwamnan ya ce ya kafa kwamitin tsofaffin shugabannin ko kuma gwamnonin jihar Kano domin a kafa wani majalisa da za a dinga tattauna matsalolin Kano don warwarewa?
Shine gwamna a yanzu. To an warwaran, an ci gaba, wa ya hana? Ka sake jin magana? Shi yasa ni ce gwamna ne zai wannan. Wan gwamna ya fito ya zo ce duk wannan abin da ya faɗa kan iyalan Ganduje da kaza da kaza da kaza da ƙara da waye sun janye, ɗaya kenan. Na biyu, shi Rabiu Musa Kwankwason da kansa ya zo ya ce alabawa Ganduje haƙuri domin laifin me aka yi masa. Amma ba abin da bai faɗa ba. Karewa fa da ya zo ce laifin da Ganduje mar ya sa an goge Kwankwasiya, ya sa an share menene duk wani structure su da suka ɗauko Ganduje ya yanzu wannan ya isa ya zama laifi na gaba? Kana magana shan wahala, gaba ce.
Amma ai ba Gabar siyasa.
Siyasar gaba suke yi, ta gaba ce. Domin in ka ji kalmomin ɗan Kwankwasiya ko Kwankwasa akan Ganduje ba ta da daɗi. Mu ne muke cewa a sa wa baki linzami. In mun zo mun yi magana ma sai sun zage mu. Yanzu wannan bayanan ma da nake, an jima ka je ka bi comment ɗin Kwankwasiya, su za su zagen. Akwai zagin da wani ya min a duniyan nan, dan Kwankwasiya ne, inda zan sa a je a kamo shi, na rantse da Allah har duniya ta tashi bai isa ya fita ba, saboda bai da haƙƙi a kaina.
Eh, amma misali yanzu kai baka so a samu wannan maslaha
Ai ni yaudara ce ba na so, yaudara ce.
To ta kuka
Sai an zo an yaudare mu, an zo an ce an daidaita din, ai daga ƙarshe sai ka wayi gari wallahi sai sun yi siyasa ɗaya. Kuma in sun yi siyasa ɗaya, waye a saman wani? Ganduje ne a saman Kwankwasa ko Kwankwasa ne a sama? Shi Ganduje yadda ya ce yana da jam'iyya, to in kai wasa ma a tafiyar sai an raba shi da jam'iyyar, sai an raba shi da shugabancin. Domin kana jiya jiyan nan Barau Jibrin ya magana akan haraji, ko ka manta me ya faru? Aka yi mace a arewa, ba abin da ba a faɗa ba, ai bai kyauta ba, ai abin da ya ba daidai ba ne, ai kaza da kaza. Malamai suka yi ta wa'azi. Yanzu yau gwamnoni suka zo suka ansa, har da gwamnan Kano. Kaji gwamnan Kano ya fito ya magana akan harajin, ya faɗi dalili, ya fito ya zo ya ce ga dalilin da ya sa abin nan da aka zauna da mu, ga dalilai, ga dalilai, mun karɓa. Saboda haka yaudara ce, ba wanda zai yaudare mu. Idan kuma aka ce za a yarda da wannan yaudaran, za a karɓe ta, to a lokacin da muka zo tsakiya za mu yaƙi.
Kamar ya za ku yi?
Na rantse maka da girman Allah, idan aka yaudare ni aka shiga tsakiyar APC domin yaƙi. Ai mun saba, za mu yaƙi duk wani ɓangaren da ya iya cutar da mu, za mu yaƙe shi.
Wa za ku yaƙa?
Dan ba wani dalili da zaka zo muna zaman zaman mu, muna cikin adalci da mutuntaka, muna girmama juna, mun yadda jagoran mu Ganduje ne, mun yadda shugabancin mu Abdullahi Abbas ne, mun yadda kowa muna tafiya akan layi. Kawai wani mutum ya zo ya ce mana wai a zo a yi sulhu, wai sulhun ma ko ba ta siyasa ba. Idan an yi za a ce za a dawo siyasa. Kuma yanzu a ƙarƙashin ƙasa ana nan koran nan na yi magana, waye mai 51, waye mai 49? Sun ki bani ansa. Wa za a bawa kaso 51, wa za a ba kaso 49? Mu ba wanda ya sai mana abin da aka mana.
Abu ya fi so a zauna kenan a yi ci gaba da tawari tsakanin Kwankwaso da Ganduje.
Gaya min iska, wa aka hana shan iska a Kano? Wa aka hana ya sha ruwan famfo? Wa aka hana ya shigo Kano? Ganduje yana shigowa Kano mai harkokinmu na siyasa. Kwankwaso yana shigowa Kano ya harkarsa na siyasa. Mu ba mu ce kar a daidaita ba, ba mu ce kar su je masallaci ɗaya ba, ba mu ce kar su je masallacin idi ba, ba mu ce kar su haɗu gurin ɗaura aure ba. Duk wannan musulunci ya gaya musu me za a yi. Ƙofa ne zai faɗa musu me za a yi? Ya wuce musulunci da ya gaya musu tsakanin wane da wane a zauna, aminan juna ne, abokan juna ne. Ko musulunci bai gaya maka cewa da ko da ma ba yaran kuɗe ba, ai wane idan ya zama musulmi to dan uwanka ne? Duk wannan bai gaya mana ba.
To amma yanzu
Sai an zo yanzu ne ƙofa ne zai gaya mana wai sai an zo an haɗu a masallaci, su haɗu gun ɗaura aure, idan wannan yana ɗaura aure. Duk musulunci da alƙur'ani da hadisai da suka gaya mana, duk wannan ba za a aiki da shi ba sai abin da ƙofa ya zo da shi.
To menene dai ku fatan ku ga wannan tsari?
Ni ina so in gaya mu ba wanda zai yaudare mu ne a siyasa. 2027 ta kusa, yaudara ce karara.
A cikinta. Littafin kamar abin da ake kawowa ne a lulluɓe, baka san shi ba, sai an buɗe tukuna ya fara aiki za ka gane ina aka dosa. Mu ba za a yaudare mu ba. Kuma na faɗa ma kalmata, wallahi billahi azim, aka yi amfani da yaudara a wannan, aka yaudara a ruwa, abin da na iya yi na rigima a baya wallahi zan yi, dan ba zan yadda ba. Dalili, saboda na riga na sani akwai ajanda a ƙarƙashin wannan magana. Idan Ƙofa yana so a daidaita, da sai ya zauna da Ganduje tun da farko. Idan Ƙofa yana so Ganduje da Kwankwaso su tafi tare, da Ƙofa dan gidan waye? Dan gidan Ganduje ne. Da ya bar Kwankwaso, gun Ganduje ya dawo. Yanzu kuma da ya bar Ganduje ya koma gun Kwankwaso. Yanzu kuma ya ci ya ƙoshi, yanzu yana gaya duniya cewa wai a zo tun da shi ya gyatse, ba wani abu yake nema ba, a'a, shi ya ga waɗannan mutanen a guri biyu. To na san matsayin Ƙofa a tarayyar Najeriya, na san matsayin Ƙofa a wajen sifika na APC na tarayyar Najeriya, wanda yake chief of staff yanzu na shugaban ƙasa. Na san wane ne Ƙofa a wannan harkan. Ba wanda zai yaudare mu. Idan za su yi siyasar su, su yi, akwai abin da zai haɗa mu a saman, lokaci zai zo. Amma yanzu a yaudari shugabanmu, a janyo shi, a zo a ce ana tare, gobe a yi amfani da gwamnati, a yi amfani da ƙarfin gwamna, a yi kaza, a ce a ai kawai an ma kore mu daga harkar na, wala ƙarya mutum yake. Sannan ƙarshe, inda gaskiya ne, ba ga rigimar sarauta ba, me yasa Ƙofa bai yi ƙoƙari a daidaita tsakanin su Musu da Aminu Ado Bayero ba? Me yasa? Ai yan majalisu ne su, da sai su yi ƙoƙari wannan institutions din ai ƙoƙari ɗaya ya zama shine sarki, ɗaya ya zama ya san ba sarki ba ne. Amma kun bar wuta tana ci, ka tsallake wannan, ka tsallake rigimar 'yan kasuwa, ka tsallake rusau, ka tsallake kotuna da aka dinga kai mu da mutanenmu, ka tsallake rigimar da aka yi da Alasan Ado Doguwa da gwamnati, wadda inda ba dan Alasan ya miƙe tsaye, yana da ƙarfin arziki, yana da ƙarfin addu'a, yana da ƙarfin gaskiya ba, da yanzu Alasan ba sunansa ba ne. Duk ka tsallake wannan baka daidaita ba, sai ka ce wa yanzu Ganduje kake hangowa wai a daidaita da Kwankwaso, wai in an zo Kano za ta zauna lafiya. Tun lokacin Aminu Kano al'amura suke tafiya a Kano haka haka take tafiya parallel. Siyasa ce, in ka fi ƙarfi na ka ci, in na fi ƙarfin ka in ci. Amma yanzu kawai kun ga 2027 ga ta nan APC za ta karɓi mulki, ku zo kuna ce mana wani wa a daidaita. Anyway, wannan ra'ayin ku kuka faɗa, ni kuma ra'ayina shine wannan kalmar.